Addinin anya ma kuwa za a wayi gari a samu lokacin da za mu shiga garin Makkan nan kuwa? Anya ma kuwa? Da haka kowa sai fara tunani. Ka san zuciya ba ta da kashi ai. Wata zununa billahi zununa. Dan adam idan ya ga ya shiga tsanani, sai ya dinga zato kala kala ga Allah. Ya ce, "Ya Allah, ya zaka min haka? Ya Allah, ya zaka daura min kaza? Ya Allah, ya kaza?" Amma Allah madaukin sarki, mu gane wata ka'ida ta Allah. Allah madaukin sarki bai barin mumini sai ya jarrabe shi. Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Allah yana so ya ware masu kyau ne daga datti. Idan ba a kawo jarrabawa ba, ba za a gane ba. Yanzu a nan idan ana so a gane wa yafi kowa iya cin tuwo, sai lokacin da aka zuba tuwo a faranti aka ajiye a gaban mu. Kuma ba za a taɓa gane maciyin tuwo sai lokacin da miya ta ƙare. Haka ne? Yanzu kaga a nan zaka na ɗan ganin wani ɗan siriri hakan nan, kaman ba zai ci tuwo da yawa ba. Miyawal Allah, sai ga wani mutum babba, kai tsammanin cewa aka bashi da tire ɗaya zai bada mamaki, sai a ajiye masa plate ɗaya, ga ya raba gida uku, ya ci ɗaya bisa uku. Sai ka samu wani ɗan siririn mutum gashi nan kaɗan kaɗan kaman one, wallahi, amma sai ba tire tsoro. Wannan wani abu ne wadda a zahiri a haka ba za a iya gani ba, amma sai lokacin da abu ya faru ne za a na ganin, a wane a shi ya fi wane kaza, a shi wane shi zai yi kaza. Da haka shi Allah maɗaukin sarki ƙa'idarsa shine yakan kawo wa ɗan adam jarrabawa. Jarrabawa da Allah yake kawo mana kuma gata ne gare mu, gata ne. Yanzu idan Allah maɗaukin sarki ya barka babu matsala kwata-kwata, baka da damuwa a rayuwarka, a babin iyalinka lafiya ƙalau, babin 'ya'yanka lafiya ƙalau, babin dukiyarka lafiya ƙalau, jikinka lafiya ƙalau, kai kominka lafiya lau, nuna kwaɗayinka da abin da yake hannun Allah zai zama kaɗan. Ka kula.